نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke an ungo Hausari a kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Ahkam an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A yau Asabar muna 27 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara 20 ga watan tara shekara ta 2025. A yau kuma za mu tashi akan babi na 39, ba ma ja'a fi alqata'i. Wannan karatu insha Allah shine ƙarshen wannan kitab. In mun gama shi sati mai zuwa za mu shiga kitabu diyat idan Allah ya samu cikin rayayyu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في القطائع. قلت لقتيبة بن سعيد: حدثكم محمد بن يحيى بن قيس المأربي قال: حدثني أبي ثمامة بن شراحيل عن سمي بن قيس عن شمير عن أبيض بن حمال أنه وفد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستقطعه الملح فقطع له، فلما أن ولى قال رجل من المجلس: أتدري ما قطعت له؟ إنما قطعت له الماء العدة. قال: فانتزعه منه. قال: وسأله عما يحمى من الأراك. قال: ما لم تنله خفاف العبل. فأقر به قتيبة وقال: نعم. حدثنا ابن أبي عمر قال: حدثنا محمد بن يحيى بن قيس المأربي بهذا الإسناد نحوه المأرب. ناحية من اليمن. قال: وفي الباب عن وائل وأسماء بنت أبي بكر. قال: حديث أبيض حديث غريب، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في القضاء، يرون جائزا أن يقضى الإمام لمن رأى ذلك. حدثنا محمود بن غيلان قال: حدثنا أبو داود قال: أخبرنا شعبة عن سماك قال: سمعت علقمة بن وائل يحدث عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطعه أرضا بحضرموت. قال محمود: أخبرنا النصر عن شعبة وزاد فيه: وبأس معه معاوية ليقطعها إياه. هذا حديث صحيح.
Na'am. Babu ma ja fil qata'i, babin da zai magana akan wato yankan wurare.
Shugaban ƙasa ko gwamna ko ministan agric ko na land and survey ko kwamishina ya je yanka mutane gurare a cikin dazuzzuka, gonaki ko filaye ko abin da ya kama da wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Idan ya halatta, menene ma'auni da yake tabbatar da halaccinsa ko kuma haramcinsa? Ƙala Abu Isa: قلت لقتيبة بن سعيد: حدثكم محمد بن يحيى بن قيس المعوي المعربي؟ حدثني أبي عن ثمامة بن شراحيل عن سمية بن قيس عن شمير بن أبيض بن حمال أنه وفد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Isa ya ce, na ce ga malamina Qutayba bin Da'ama As-Sadusi, shin Muhammad bin Yahaya bin Qais ya ba ku labari? Ma'ana, kun ji wannan hadisin daga gare shi? Wannan ɗaya ne daga cikin siyagut tahammul as-samaniya. A wurin mustalahu akwai hanyoyi guda takwas da ake karɓar hadisi. To akwai wannan ɗaya daga cikin wannan, alƙira'atu ala sheikh ake ce mai. Malami ya zo sai ya karanta hadisi gaban malami, na ji hadisin ku an ce kaza, sai kawo isnadinsa. To in malamin ya yi shiru bai ce komai ba, to a ƙarrahu alaihi, ya tabbatar cewa eh, hadisinsa ne. In kuma ya ce na'am ko ya ce bala, to bayan ya tabbatar kuma ya ƙara abin mai ƙarfi, kamar yadda za mu ji a nan, ya tabbatar mai cewa haka ne. Ya ce Abyad bin Hammal annahu wafada ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fastaqta'ahu al-milh faqata'a lahu, sai ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka mai wani guri, ana an san shi da almilh. Sai manzon Allah ya ce babu komi, sai sa aka yanka mai gurin an ka bashi. Falamma an walla, bayan ya tafi, ƙala rajulun min majlis, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, a tadari ma qata'ata lahu? Sai manzo Allah, wurin nan da kace a yanka mai, ka san ko me ya kumsa wannan gurin? Inna ma qata'ata lahu alma'ul idda. Shi ai manzo Allah, wannan wurin da ya ce yana so, wani wuri ne, matattara ce ta ruwa, ƙorama ce, ruwa ne na ƙorama wanda ba sa kwafewa. Shi ne abin da ya nemi a yi a bashi. Ƙala, sai mai ruwa ke cewa fanta za'ahu minhu, sai manzo Allah ya sa aka kira shi, sai ce wannan wurin da na ce a baka na amshi, ba a mallaka ma shi ba. Ƙala wasu alahu amma yuhma min al-arak, sai ce to ya Rasulallah, me hukuncin ƙasar da ake rayarwa? Arak, kamar yadda muka sani, wata itaciya ce wadda ake ibar iccen asawaki, ta shahara da shajaratul arak. To sai amfani da saboda mai ana samun ta ne cikin daji. Ƙala malam tanalhu khifafal ibil, sai manzo Allah ya ce ai ba laifi, matuƙar wurin da mutum ya je ya samu wurin, ka je ka kama ka ce nan gona ta ce na samu, to malam tanalhu khifafal ibil, matuƙar dai abun nan raƙumma ba sa zuwa kiwo wurin. Su abin da ake ce khifafal ibil su ne raƙumman da suka yi nauyi saboda shekaru ko rashin lafiya ko abin da ya kama da wannan. Ma'ana ne me yake nunawa? Wurin ya kasance baya kusa ga gari, sannan ba wani guru ne wanda akwai buƙatun al'umma Maslaha amma a wurin ba. To in ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to shi kenan ya halatta ka je ka sare itatuwan da ke wurin, ka ci gaba da shuka ko amfani da shi matsayin mai babin da ya gabata, babu ihya'ul adal mawat, ko kai ne ka je ka rayar da gurin. Wannan hadisi akwai maganganu a kansa, amma da mafi malamai sun tabbatar da shi. Shi Albani ma ya ce hadisi ne hasan. Fa qarra bihi Qutayba wa qala na'am. Sai Qutayba ya ce mai Imam Tirmidhi, ƙwarai kuwa haka ne, wannan hadisin ni na bayar da labarinsa. حدثنا ابن أبي عمرو حدثنا محمد بن يحيى بن قيس المعاربي بهذا الحديث نحوه. Sai ya kawo wannan isnadin cewa ya same shi ta kuma wannan fuska din. Qala Imam Tirmidhi wa fil babi an Wa'il wa Asma bint Abi Bakar. A wannan babin akwai hadisin Wa'il wanda ga nan ya kawo nan gaba, da kuma hadisin Asma bint Abi Bakar. Qala Abu Isa hadithu Abyad bin Hammal hadithun garib, hadisi ne bako, wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu karanta wannan, za mu karanta hadisin na biyu. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أخبرنا شعبة عن سماك قال سمعت علقمة بن وائل يحدث عن أبيه وائل أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطعه أرضا بحضرموت. وائل يتشي wato Alƙama ya ce mahaifinsa Wa'il ya ba shi labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka mai wani guri a Hadaral Maut, wata ƙasa, wata gona a wato Hadaral Maut. Qala Mahmud akhbarna an Nadar an Shu'ba wa zada fihi. Ya zo a wani isnani daga Mahmud, daga Nadar, daga Imamu Shu'ba, ya ƙara wa ba'atha lahu Mu'awiyata liyuqti'aha. Sai manzo Allah ya ce Mu'awiya, ka je ka nuna mai iyakoki na wurin da an ka bashi, wurin da aka mallaka masa. Wannan Mu'awiya ba Mu'awiya bin Hakam ne as-Sulami, ba Mu'awiya bin Abi Sufyan ba. To wannan shine Imam Tirmidhi ya ce wal amal ala hadha inda ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Malamai suna aiki da wannan tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka biyo bayan su fil alqata'i, akan cewa shugaba yana da damar da zai yanka mutane gurare ya bayar. Ya rauna ja'izan an yaqta al-imam liman ra'a zalika. Shugaba yana iya yin wannan ga wanda ya ga ya dace ya bashi, a yanayin da ya dace ya bayar, a kuma gurin da ba maslaha ce ta mi ba, ta al'umma ba. Sannan kun ba a yi kusa ga wani gari ko ƙauye, saboda me? Zai kasance an rufe masalihu na su waɗannan mutanen ko gonakinsu ko kuma abin da ya kama da wannan. Abin da wannan yake karantar da mu shine wato dama da aka ba shugaba na me ya bi hanyoyin da zai rayar da wurin da yake shugabanci, tare da lura da la'akari da almasalih wal mafasid. Abin nan da zai yi, wani amfani zai ja wa al'umma baki ɗaya? Abin nan da zai yi, wace cuta ce zai iya jawowa? To sai ya kalla abin da zai amfani ya yi shi, ya kalli wanda zai cutar ya bar shi. Wannan babin da ya gabata na rayar da wato ƙasa yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka kawo mana insecurity a Najeriya. Yanzu misali, jihar Sokoto, dazuka baki ɗaya dama guda huɗu muke da su, amma wanda suka addabe mu da yawa yanzu guda biyu ne. Babba shine in ka kama hanyar daga Marnona ka ce kana son ka je Lamba Isa, ya sunan wannan babban garin? Babban garin da ake faɗa sunan shi, kilomita 93 ne. Eh, ban je ba.
A ba Sabon Birni ba. Eh, dajin Gundumi. Dajin Gundumi daga nan Lambar Marno na zuwa can ko junction ɗinta kilomita 93 ne, amma in ban manta ba ƙauye uku ko biyu ke akwai kan titin. Na bi hanyar da mota ban kusan iyaka ba, da rana da dare da yamma da safe. Shi ne wanda zai ɗauko kai kawo ka, ya fito da kai Tireta, ya fito da kai Mafara, ya fito da kai duk wannan wurare ɗin. Sai wancan wanda ya wajajen su Raɓa da can kai wajen Illela, wajen su Tangaza, su suka fi matsala gurinmu. Da akwai wannan system na a rayar da daji, da wannan 'yan ta'adda ba samu malabar da za su riƙa cutan mutane ba. Muna da buƙatar wuraren noma da yawa, noman damina da na rani. Wuraren nan akwai guraren da ke tara ruwa, akwai inda gulabe suka wuce da sauransu. Da za a bi wannan tsarin, da sai a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, a kawar da dajin saboda ba za a samu malaba ta 'yan ta'adda ba, balantana a samu insecurity, sannan kuma mutane su samu wuraren da za su nemi abinci ta hanyar yin noman damina da nami da na rani. Saboda haka wajibi ne ga shugabanni, shugaban ƙasa da gwamna, su riƙa kallon menene zai amfani al'ummar su domin su yi shi, ko menene zai tura cuta ga al'umma domin su nisance shi. Na'am.
باب ما جاء في فضل الغرس. حدثنا قتيبة قال: حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه إنسان أو طير أو بهيمة إلا كانت له صدقة. قال: وفي الباب عن أبي أيوب وجابر وأم مبشر وزيد بن خالد. قال أبو عيسى: حديث أنس حديث حسن صحيح.
Na'am. Ci gaba.
باب ما ذكر في المزرعة. باب ما ذكر في المزارعة. حدثنا إسحاق بن منصور قال: أخبرنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم آمل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع. قال.
A shi babi ne za a shiga. Ba ma ja fi fadlil ghars, babin abin da ya zo akan falalar mutum ya dasa bishiya ko ma ya yi shuka na abin da za a ci, gyaɗa ce, gero ne, masara ce, ko ma menene. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أنس يتي منزو الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ما من مسلم يغرس غرسا، با wani musulmi da zai zo ya dasa wata bishiya, aw yazra'u zar'an, ko kuma ya shuka wani abin da ake shukawa, fa ya'kula minhu insanun aw tayrun aw bahimatun, sai wani mutum ya zo ya ci daga wannan abun, ko wata dabba ta ci, ko tsuntsu ya ci, illa kanat lahu sadaqa, face wannan abun ya kasance sadaka a wurinsa. Wannan yana nuna fallar me yin shuka, dasa abu ko kuma me shukawa. Akwai bambanci tsakanin dasawa da shukawa ko? Dasa, me ake dasawa? Ice, bishiya ita ake dasawa, wadda ke ita al'ada tana daɗewa ba ta yi ba, ba ta girma ba. In kuma ta girma ana daɗewa ana mi Ana cin more ta, ana cin amfaninta. Yanzu nan cikinmu akwai wanda suke da iccen bedi a gidajensu ko? Wasu mu ma duk ko suka tashi nan suka gan shi. Shekara 30, 40, 50, 60. Haka ne? To shine bambancin dasawa da mi shukawa. Ita shuka galibi abin da ake shukawa watanni 3, 4, 5 yake, mafi yawa ya 10 ko shekara, kamar rake ko? Galibi rake wata 10 take ko shekara sannan ta yi. To in ka shuka rakenka wani biyo yana da buƙata ya iba ya sha, lada za ka samu. In ka shuka masara wani ɗan iba, lada za ka samu. Idan tsuntsu ya ci, lada za ka samu. Idan turwa ta ɗiba, lada za ka samu. Wasu iyaka lada za ka samu? Allah kaɗai ya san iyakarta. Shi yasa da noma da kiwo akwai lada, akwai mai la'ada. Idan ka yi ka samu riba, na kuma ka samu mi? Ka samu lada. In kana kiwon dabbobi ko tsuntsaye, duk lokacin da ka ba su abinci, lada za ka samu. Wajibi ne ka ba su, bayan ka ba su me za ka samu? Lada za ka samu. Shi yasa wani abun guda biyu su ne tushen mi? Su ne tushen arziki. Noma da kiwo. Duk wani fetur, duk wani zinari, duk labari ne. Don yana faɗuwa kuma yana ƙarewa. Amma noma da kiwo har duniya ta shi mi? Ba su ƙarewa. Saboda haka mu ba wa'annan abubuwan muhimmanci, akwai amfani da kuma ɗimbin albarka a cikinsu. Musamman shuka bishiyoyi a wurare daban-daban, irin mu da ke kusa ga Sahara, muna fama da mi? Da zafi. So yana da kyau mu yawaita yin shuke-shuken bishiyoyi saboda kauce ma iskan Sahara da kuma kauce ma mi? Zafi da samun yanayi mai kyau mai sauƙi. Sannan kuma ga lada da za mu samu. Na'am.
باب ما ذكر في المزارعة. حدثنا إسحاق بن منصور قال: أخبرنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم آمر أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع. قال: وفي الباب عن أنس وابن عباس وزيد بن ثابت وجابر رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، لم يروا بالمزارعة بأسا على النصف والثلث والربع، واختار بعضهم أن يكون البذر من رب الأرض، وهو قول أحمد وإسحاق. وكره بعض أهل العلم المزارعة بالثلث والربع، ولم يروا بالمساقاة النخيل بالثلث والربع بأسا، وهو قول مالك بن أنس والشافعي. ولم ير بعضهم أن يصح شيء من المزارعة إلا أن يستأجر الأرض بالذهب والفضة.
Na'am. Ba ma ja'a min al-muzara'a, babin da zai fil muzara'a, babin da zai magana akan al-muzara'a. Muzara'a mufa'ala ce, ma'ana haɗin gwiwa a yi noma. Ta ya za a haɗa? Malam Salmanu mutumin birni ne, bai da gona, ko da ya tashi baban shi ma bai da gona. Yana son kuma ya noma. Shi kuma Honorable Buhari mutumin ƙauye ne, gonaki sun mai yawa. Sai ce, to ni yanzu ka gonakin da ke gare ni guda huɗu, biyu nake iya nomawa, ka zo ka yi noma. Sai ce a'a, Mu dai noma, ma'ana mu haɗa gwiwa mu yi noma. To ya za mu yi? Shi ne ni ga gona na bayar, kai kuma ka yi mi? Ka yi aiki, ka kawo taki, ka sa a yi noma, ka sa a yi kaza, komai ka zo ka yi, ni kuma ga gona nan na bayar. Sai mu yi sharaɗi, mi zan samu, kai mi za ka samu. Daidai za a raba 50-50, ko uku za a raba, wane biyu wane ɗaya, ko huɗu za a raba, wane uku wane ɗaya. To shine abin da babin da zai magana. قال أبو عيسى حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا يحيى بن سعيد عن عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم آمل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina tsarin mu'amalar noma tsakanin shi da mutanen Khaibar bi shatari ma yakhruju minha, cewa za su ba da rabi na abinda suka samu na amfanin noman nan, min samarin aw zar'i, na abin da suka samu na 'ya'yan itatuwa, kamar ka ce dabino ko gwaba ko mangoro ko lemu, aw zar'in, ko kuma abin da suka samu na kayan abinci na alkama ko shinkafa ko masara da makamantansu. Wannan ya faru ne lokacin da aka yaƙin Khaibar. Bayan an yaƙin Khaibar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Khaibar ta dawo hannunsa. To dama gari ne da galibin suke zaune Yahudawa ne a gurin. To bayan an ci su da yaƙi, sun yadda sun sallama. To sai suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah, gonakinmu da lambunanmu muna son yanzu a san yadda za a yi mu ma mu amfani da su, tun da yanzu ba mallakan mu ne ba. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan yarjejeniya da su cewa ku ci gaba da amfani da lambunan ku na dabino, ku ci gaba da amfani da gonakin ku kuna yin shuka, da sharaɗin duk abin da kuka samu za a raba biyu daidai da daidai, 50-50, ku rabi mu rabi. Na shine ma'anar shatar. Kalmar shatar tana zuwa da ma'ana annisfu ko aljuzu'u ko annahau ko abin da ya kama da wannan, amma tana nufin annisfu, cewa za su bayar da rabin abin da suka samu. Imam Turmizi ya ce a wannan babin akwai hadisin Anas da Abdullahi dan Abbas da Zaid bin Sabit da Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Kafin mu karanta abin da Imam Turmizi ya ce, za mu karanta babi na ga mai alaka da wannan, saboda shi kuma hadisin kamar ya ci karo ne da wannan hadisin. Karanta mana, malam.
باب من المزارعة. حدثنا هناد قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي حسين عن مجاهد عن رافع بن خديج قال: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كان لنا نافعا، إذا كانت لأهلنا أرض أن يعطيها ببعض خراجها أو بدراهم. وقال: إذا كانت لأهلكم أرض فليمنعها أخاه أو ليزرعها. حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا الفضل بن موسى السيناني قال أخبرنا شريك عن شعبة عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحرم المزارعة، ولكن أمر أن يرفق بعضهم ببعض. قال: هذا حديث حسن صحيح، وحديث رافع بن خديج عن أمومته.
An amumatihi.
عن
Amumatihi.
عن عمومته. ويروى عنه عن زهير بن رافع وهو أحد عمومته. وقد روي هذا الحديث عنه على روايات مختلفة. قال: وفي الباب عن زيد بن ثابت وجابر رضي الله عنه.
Bawa ma ja'a min al-muzara'a, babin wani hadisi ko hadisi suka zo akan muzara'a, shine wato yin haɗin gwiwa wurin yin noma. قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي حسين عن مجاهد عن رافع بن خديج قال، رافع بن خديج رضي الله عنه يتشي: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كان لنا نافعا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wani al'amari wanda muke cin gajiyarsa, muke amfanuwa da shi. Idza kana li ahadina ardan an yutiha bi ba'd kharajiha aw bi darahima. Menene hana su? Shine wane yana da gona baya iya nomawa, to sai ce wane zo ka noma wannan gonar, mai yarjejeniya da kai za ka bayar da kaso kaza na abin da ka samu. Aw bi darahim, ko a yi sufari, zo ga gona ta ka bani kaza, ₦50,000, ka karɓa sufari don ka yi noma, ko ₦100,000, ko abin da ya kama da wannan. Wa qala, ya ce idza kana li ahadikum ardun, manzo Allah ce idan ɗayan ku yana da gona, falyamniha akhahu aw liyazra'aha, ko dai shi ya noma ko kuma ya ba ɗan uwansa kyauta ya noma. Amma kar a yi mi, kar ya ce a haɗu a yi a ci amfani, ko kuma a zo a yi sufari a ba shi kuɗi. قال حدثنا محمد بن غيلان قال أخبرنا الفضل بن موسى الشيباني قال أخبرنا شريك عن شعبة
Lala ɗan canza oman nan su.
لم يحرم المزارعة ولكن أمر أن يرفق بعضهم ببعض. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haramta yin muzara'a ba. Idan kana da gona kana iya baiwa wani ko yarjejeniya ga abin da zai baka, ko kuma ka bashi sufari ya biya ka ya je ya noma. Ne manzo Allah ya ce walakin amara an yarfuqa ba'duhum bi ba'd. Manzo Allah ya ce dai a sanya tausayi, a sanya jinƙai, kar a tsananta. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Hadisin wa Abdullahi dan Abbas cewa ba a haramta ba. Yace wa hadisu Rafi fihi ittirab. Amma wannan hadisi na farko da muka karanta cewa annabi hana, ya ce akwai ittirabi, ma'ana akwai wato karo da juna a cikinsa. Yurwa hadal hadis an Rafi bin Khadij an amumatihi. Wani lokaci an ce ya ruwaito daga baffanninsa. Warwa anhu an Zuhair bin Rafi, wani lokaci daga Zuhair bin Rafi daga baffanninsa, wani lokaci kuma wata ruwayoyi sun zo daban-daban. Mala ya ce haza hadisun ala ruwayatin mukhtalifa, ya zo ta fuskoki masu saɓani. So wannan hadisin na Rafi bin Khadij shine kamar yadda yake da alamar cin karo da mi wancan hadisin da muka karanta na asali. Amma ittirabinsa malamai mafi yawa sun tabbata cewa ba hadisi ne mutarib ba, ba ittirabi a cikinsa, hadisi ne tabbatacce. Me iskali a ciki? Suka ce shine nan da ya ce aubi da rahima, ya zo a rawayar Muslim cikin sahihinsa ba ambaton darahim a ciki. Shi yasa Albani sai ce wannan lafza ta darahim ta ce lafza shadda. Kenan idan muka ɗauki wannan hadisin na Rafi ibn Khadij, Hadisi ne da ya tabbata. Me ya hana? Ya hana muzara'a, amma bai hana sufari ba. An fahimta? Domin sufari shi ake da me? Da kuɗi. Muzara'a fa shi ba da kuɗi ake yi ba. Ita ma muzara'a ɗin ba a hana ba. Saboda na farko ga hadisin Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah bai hana ba, ya ce dai ayi me? A sanya tausayi da jin kai da rahama. Abu na biyu, ga wancan hadisin na me? Na Khaybar, Abdullahi dan Umar, cewa manzon Allah ya yi, bayan sa matar ya tabbatar da sai na Abubakar ya dore akan haka, sai na Umar ma ya yi zuwa wani lokaci na mudda shugabancinsa. Kenan abu ne da aka yi, hulafa guda biyu sun yi, kuma sauran hulafa baki ɗaya suna raye, babu wanda ya musu. Ga kuma sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya tabbatar da cewa ana yi. To ya za a yi kuma ga wannan hadisin ya inganta cewa ba a yi, kuma wancan aiki ne an yi. Malamai suka ce idan muka kalli yadda sauran ruwayoyi, akwai ruwayoyi da yawa da ba wannan wanda suka zo, kamar yadda shi nan Rafi bin Khadij ya faɗa cewa idza kan li ahaduna ardan an yutiha bi ba'da kharajiha. To akwai wanda suka zo cewa bin nisfu aw thuluth aw rubu. To inda matsalar take, abin da matsalar suna ya hana shine a lokacin jahiliya idan kana da gona za a yi muzara'a. Honorable Buhari ya ba Malam Salmanu, sai ce to wannan gona kaga yadda take, daga nan farkonta na kudu zuwa wannan tsakiyar shine naka kai mai gona, shi kuma daga nan zuwa can shine nashi. To sai a zo a yi noma, wani lokaci mai gona ya ci amfani, wani lokaci mai noma ya ci amfani. Wata rana wannan ya samu matsala, wata rana ya samu matsala. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma ya kasance an yi bil majmu', gona ce baki ɗaya za a bayar, duk abin da aka fitar ba maganan ɓangare ko ɓangare. Sai kasance kenan idan an samu amfani kowa ya mi, kowa ya samu, in samu matsala kowa ya mi, kowa ya samu matsala. To wannan shine dama ka'ida ta musulunci, la darara wala dirar, ba gururi babu darar a ciki. To wannan shine aka hana na muzara'a. Amma wanda za a ce in an haɗa ne baki ɗaya za a raba, to wannan ba a hana ba. Ina fata an gane. Su shi sa wannan baya da matsala, duk da yake cewa bidarahim Albani ya ce shaz ne, bai zo a rawayar Muslim ba, amma ya kalli wasu rawayoyi na Bukhari da Muslim akwai abin da yake nuna cewa ko kuɗi ba a bayarwa. To shi sa Abdullahi dan Abbas nan ya ce annabi bai hana ba, ma'ana wannan ba karaha ce saboda wata maslaha, ba hanawa ne an kai ba. Abin da aka fi so shine kana da gonaki huɗu baka iya noma su duka, to ka baiwa wani saboda yan uwantaka da taimako da ƙarfafawa, ba ka ce sai ka haɗa ba baki ɗaya. Shi kullum musulunci abin da yake so shine me? Kai abin da ka fi ƙarfi ka ba wani. E, ba sai ka haɗa da nan ka haɗa nan ka yi ba kere ka yi handama ba. Ɗan Najeriya kenan ko? Shi ne abin da baya isa, shi ke sata abin da bai san abin da zai yi da shi ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine abin da wato wannan hadisi suke karantarwa. Wannan yana ƙara kwaɗaitar da mu game yin ta'awun, mu haɗa gwiwa, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, saboda mai abin da zai amfane mu a rayuwar duniya, na noma ne ko na kasuwanci ko na sana'a. Musulunci bai yadda mutum ya zauna kara zube ba, yana zaman kashe wando. Musulunci bai yadda da wannan ba. Shi musulmi namiji aka san shi kowane lokaci tashi yake yi ya nemi nashi, ba ɗan zaman Allah ya baku mu samu ba. Allah ya bani in in ba da. Ina fatan an gane. Nan za mu takaita, zan ɗan yi ganganu guda biyu.
Na farko, na ji gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu tana ta shan alwashin karya farashin kayan abinci. To mu a wurinmu wannan karya 'yan arewa ne, ba karya farashin kayan abinci ne ba, saboda dalilai da yawa. Daga muna kira ga gwamnatin Bola Ahmad Tinubu cewa ta yi hangen nesa, ta yi karatun ta natsu, ba haka ake shugabanci ba. Yanzu shinkafa ta sauka, gero ya sauka, masara, wake, komai ya sauka, sauka kuma alhamdulillah mai yawa ko? To tambaya a nan shine, da me ake noma? Da taki. To me labarin taki? Yana nan da tsadar shi. Kayan da ake feshi suna nan da me? Da tsadarsu. Ko ba haka ba? Idan ka noma alkama ko masara ko me, an yi fulawa ko an yi complex ko an yi golden mo ko an yi kaza, sun yi arha? Ba su yi arha ba. To me yasa asalin abun yake yin arha, abun da kuma aka yi production shi baya yin arha? So mu a fahimtar mu, mu arewa dama madogaran babba ita ce noma. To shine ake so a yaudar talakawan arewa cewa rayuwa ta yi sauƙi, shekara ɗaya biyu a samu a koma sukan tenuwa a ci zaɓe na biyu. Daga lokacin duk wani babban manomi da na tsakiya gwiwoshin sun yi rauni, baya iya noman da za a samu ya yalwa a saida a kai wani guri. Daga nan kuma abin da ake na ragewa a daina, sai mu koma cikin tsiya da tashin hankali da rigima. Su kuma kayan da ake sarrafa da sauran kayan masarufi irin sabulun wanki, wanka, omo, mai da sauransu, kamfanin da ke akwai Legas, jihar Legas kadai sun fi duk jihohin da ke jihohin arewa 19 yawa. To saboda haka wannan su ba za a karya su ba, saboda me? Na Yarbawa ne, na kudancin Najeriya ne. Dama gwamnatin ta Yarbawa ce, ta 'yan kudu ce, ba ta mu ce ba. Saka mu wannan ita ce fahimtar mu. Muna kira da babban murya mai girma shugaban da sauran ministoci su ji tsoron Allah su kalli wannan abun. Mu wannan ba abin murna ba ne ba wurinmu. Mun san karya arewa ne ake so a yi, kuma an ci gaba da wannan ƙuri'unmu ba za su samu ba. Inda gaske ne sauran abubuwan ma a yi a karya farashin su, rayuwa ta dawo cikin sauƙi. Allah ya sanya a ji wannan kira ɗin. Abu na biyu shine a watan musulunci, wannan wani wata muke? Rabiu Awwal. Akwai abubuwa guda biyu da ake yawaita yi a cikinsu. Da me da me? Maulidi da yawan zuwa umura. Ƙwarai kuwa. So shi maulidi mun yi ta magana shi a nan ko? Mun yi ta ɗauko Ihya Sunna muna karantawa. To tambaya a nan ita ce shi ne, me ya fi falala, zuwa umura ko ciyar da mutane? Farko, akwai ma'aunai a musulunci. Musulunci ibada akwai lazima, akwai muta'addiya. Akwai ibadar da in kai kai kaɗai za ta amfana. Yanzu idan Malam Bello ya tashi duk rana ana yin sallah raka'a 12 ta nafila, wa za ta amfana? Idan Alhaji Mori yana azumin nafila Litinin da Alhamis, wa zai amfana? Shi zai amfana. Idan Alhaji Umaru duk ranar Litinin da Alhamis yana hiddo abincin mutum 50 ana ci, da mai azumi da wanda bai azumi, wa zai amfana? Da shi da al'umma. To wannan shine ibada wadda amfaninta yake tsallakawa zuwa ga waɗansu, da kuma wadda take kai kaɗai take amfani. In ka je umura sau 100, wa zai amfana? Kai zai amfana. In ka ciyar fa, mutane zai amfana, ba kai kaɗai ba. Abu na biyu, akwai wajibi, akwai mustahabbi. Ciyarwa wajibi ce.
Kana da hali ka ce da 'yan uwanka da ba su da hali, ka ce da abokaninka da ba su da hali, ka ciyar da makwabtanka da ba su da hali. Wannan wajibi ne, ba mustahabbi ne ba. In ba ka yi ba, Allah zai tambaye ka. Amma idan kana da kuɗi, in kai ne ɗan wurin kuɗi, in ka je umura sau ɗaya a rayuwarka, kana ɗan shekara 25 ka je umura, Allah ya ƙara ma shekaru 50 ka kai 75 ku taɓa zuwa umura ba, Allah ba zai tambaye ka me yasa ba ka ƙara zuwa umura ba. Ita kanta ta farkon akwai saɓani, wajibi ce ko mustahabbi ce a wurin malamai. Magana mafi ƙarfi cewa ko umara farko mustahabbi ce, ba wajibi ce ba. Ka je umara sau ɗaya a rayuwarka mustahabbi ne, ba wajibi ne ba. Kama ɗauka wajibi ne, ɗaya ce wajibi, saura duk mustahabbi ne. Saboda haka za ka ga wani zai je umura, umura ɗaya wani zai kashe miliyan 10, wani 20, wani 30, wani har miliyan 50. Masauki kaɗai akwai wanda zai kama na miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, masauki kaɗai. Ba maganan biza da tiket da ake da abin da zai ci da tsaraba da sauransu ba. Da Allah mu ɗauki matsakaici wanda zai kashe miliyan 5 wurin umura, su biyu za su yi, daga shi sai matar shi. Yanzu Jamila mai kyau 120,000 take, kwano 40. Kuɗin umura ɗaya za su sai toliya 18. Da Allah duk wanda magidancin da ka ba kwano 10, kwano 20, me kake tsammani? Wannan yasa da yawa daga cikinsu ba sa iya ban kwana da 'yan uwansu in za su je umura. Yayye da ƙanne na mahaifinsa ko mahaifiyarsa baya musu ban kwana, don ya san cewa ransu zai ɓaci su ce kar Allah ya sa a dawo lafiya. To ƙanin mahaifiyarka ko wan mahaifinka bai da kwano 5 na gumi a gidansa, baya da jarin 500,000 yana sana'a, 200,000 ma ka ɗauki miliyan 5, 10, 20, 30 ka ta umura. Don Allah in ma ya ce ma wani Allah mai duka lahiya ba ga tsaye ma ba. Magana ta gaskiya. Saboda haka abu na uku, malamai da yawa musamman Ibn Qayyim ya kawo daga cikin tarkunan shedan da yake yi, yana wa malamai, yana wa masu kuɗi, yana wa sarakuna, yana wa kowa. Cikin abin da wa masu kuɗi ko kuma ko ba mai kuɗi ba, shine in ya fahimci kana son dole sai ka yi ibada ta jiki ce ko ta kuɗi, in ya kasa hana ka, ya kasa ya ka yi riya, to sai ƙoƙari sai ya ingiza ka, ya ƙara ma ƙarfi, ya kwaɗaitar da kai, sai ka ɗauki wata ibada rige-rige wadda ba ta da muhimmanci, sai ka bar mai muhimmanci. To shine abin da ake na yawan zuwa umra a Najeriya. Ni bayan ma na dawo Saudiya, na biya maka na aikin hajji sau 4, na je umra kuma sau 1. Na san yadda mutanenmu ke zuwa umra da hajji. Wasu ma abin na alfahari ne da isa, ba wai neman lada ake zuwa ba. Ana cewa wai in sun je za su wa ƙasa addu'a da al'umma addu'a. Da Allah ina Allah ke bi amsa addu'a? Eh? Ba amsa addu'a Sokoto ko Kano? Sai Makka da Madina. Wallahi tallahi billahi, ka je ƙauyen nan da bai kai kilomita 10 ba, Umaru ma, ka gano ƙanwan mahaifiyarka, ka kai mata kwanon gero 10 na shinkafa 10 da naira 20,000, ta yi ma addu'a, ya yi ka je ka yi wata ɗaya umara kana addu'a. Wallahi ya yi ka je ka yi wata ɗaya umara kana addu'a. Addu'a iyaye ba wasa ce ba. Ka ba su cikin wahala, ka ba su cikin kunci, ka ba su cikin takura, wai ga ka can ka tafi umara. Saboda haka ina yawan faɗar wannan ne, ko da mafi yawan mu nan ba mu da wannan halin. Wata rana ɗin nan za ga wani ya zama babban mutum a siyasa, babban ma'aikaci, basarake mai kuɗi, To saboda irin wannan abin yayi tasiri tare da mu. Sannan kuma ana kallon, ana la'akari na yanayi. Ko da abu yana da amfani da falala irin umura, to ana kallon wani yanayi mutane suke ciki. Yanzu mun ƙara marayun da ba su da iyaka saboda 'yan ta'adda, haka ne ko ba haka ne ba? Mun ƙara jaurawan da ba su da iyaka, mun ƙara matalauta da ba su da iyaka. Wani gona yake an hana shi noma, wani dabbobi ke gare shi an amshe, wani kuɗi ke gare shi an kidnapping ɗin wani an tattara ya saida. Duk wannan buƙatun da ke gare mu, sai ce yawon umura za mu riƙa zuwa. In ka je Saudiya za ka ga a Afirka, ba Afirka ba, har sauran ƙasashe, za ka Najeriya tana cikin ƙasashe uku ko biyu wanda sun fi kowa yawan zuwa umra. Saboda me? Ba su fahimci addini ba. Saboda me? Abin da suka so suke yi, ba abin da addini ya ce ba. Alfahari da isa. Wallahi a Saudiya, laraban Saudiya har mamaki da wautan ɗan Najeriya suke gani. Mutum ya zo 10 na ƙarshe ya yi booking ɗin hotel don kai ya rasa, ya biya kuɗin wata ɗaya, wani miliyan 5, wani 10, wani 20, wani miliyan 50, wanda zai zauna shi da matan shi da 'ya'yansa, kuɗin hotel kaɗai. Ɗan Najeriya ce Najeriya, ah, Najeriya. In an kashe shopping, kaga yadda ake kashe kuɗi, kamar tuwon, kamar gina kuɗin ake yi, ba samun su ba, neman su ake yi ba. So ko abu yana da falala, ana kallon wannan. Akwai wani hadisi da don wannan mu har da shi ko manzo Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. To me al mabrur? An tambayi manzo Allah a hadisi ya inganta, Imam Al-Albani ma ya inganta hadisin. Shi al mabrur shine wanda aka yi me it'amut ta'am wa tibul kalam. Hajjin da ka je ka buɗe aljihun ka dinga ciyar da mutane abinci, sai ka riƙa gaya mutane magana mai kyau, shine hajjil mabrur. In ka je can ma ciyarwa ake so kai. To ka ban nan dangin oka da ubanka cikin yunwa, cikin kunci, cikin takura. In ka je maciyaci sai amsar sabil. Da ka ga wani da ɗan take away da rabin ka zace na ka samo shi, kai ma sai ka mika hannu a baka. To shi kan shi hajjin mabrur shine mi wanda aka ciyar da abinci da yawa a cikinsa. Saka muna kira ga babban murya da masu hali su ji tsoron Allah, su kiyaye abin da Allah ya ɗora masu. Dangin nan da ka gani ana cewa da an yi magana zawul qurba, zawul qurba, zawul qurba, amfani ke gare su. Yanzu ka tashi neman aure aka ce ka tura ce wannan su, aka ce a ai makwabtana ne, ina yan uwan babanka, sai ka fara yin haka, me za a yi? Kai dai ka faɗa ba ne ba. Ƙwarai ko za a ce shege ne bai da uba. Ina yan uwan uwarka, ce ya yadda kowa. Idan wani abu ya same ka irin na diya kan kuskure ka kashe mutum, a'ila ake ɗora ma, ba kai ake ɗora ma ba. Dangin na oka da ubanka duk za a bi, mai 100,000, mai 100,000, mai miliyan 5, mai miliyan 2 su za a ɗora ma. Kai kuma sai ka samu ka riƙe kai kaɗai a ina? Wa atuhu min malillahi allazi atakum. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye wannan. Wallahi yawan zuwa umra da hajji da muke yi ba shine abin da addini yake so ba. Abin da addini yake so shine a gina mutane, ka taimaki yan uwanka, ka taimaki makwabtan, ka taimaki abokaninka. In an ce ciyarwa, ba ana neman maka sau abinci ɗanye ko da hoyi ka ba su ba, ba shine kaɗai ciyarwa ba. Ka agaza ma wannan ya samu jari, wannan ya samu aikin yi, wannan ya samu karatu, wannan ya samu kaza, shine abin da ake nufi. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.